Gidanki ba fama. Addu'a ta Allah ya kare 'yan gulma. Babu waiwai mijinki gashi da ƙauna, zaman gidanki ba fama. Addu'a ta Allah ya kare 'yan gulma. Babu waiwai mijinki gashi.
Da kuma riƙon amana.
Gaskiya da riƙon amana. A fina-finanki da kika yi, wanne ne ya fi baki wahala?
Gaskiya fim ɗin da na yi wanda ya fi bani wahala, Ɗakin Amarya.
Ɗakin Amarya. Wahala mai baki, yanayin yadda ake gudanarwar ko kuma rayuwar ko kuma yanayin gabatar da kalaman?
Na ba gabatar da kalaman ba ne ba. Kawai yanayin yadda aikin yake, saboda irin abubuwa ne wanda ya danganci fashe-fashe wannan haka dai.
Kun ɗau tsawon lokaci kamar nawa kuna ɗaukan shirin fim?
Eh to, ba ma wuce muka fara kwana 6 haka.
Kwana 6 zuwa 7.
An gama, amma saboda fim ɗin ana yi ana ci gaba, ana yi ana ci gaba.
An gina labarin ne bisa kishi da zamantakewa tsakanin uwar gida da amaryarta. Me za ki ce ko kuma wani shawara ko kuma jan hankali za ki wa mata kan irin zamantakewar da ya kamata su yi tsakaninsu idan an haɗa su abokan zama?
To, kiran dai da zan yi shine, in dai kana da aure ko mutum da ya riga ya yi aure, misali aka zo aka kawo mishi kishiya haka, to ai dole ya kamata ya zama mai haƙuri kuma su zauna lafiya. Ina ganin in ma sun yi rigima, ba wannan ba mai amfani ba ne ba.
Ke gidan saurayi ne kakal zaki je ko gidan mai mata zaki tafi?
Wannan na Allah ne kuma.
Ba kin ce ana dab da za a abun nan ɗin ba tukunna?
Ai shi ne na ce tukunna, ai lokacin bai zo ba.
Idan sa'a ce kin shiga kin karɓi abokiyar zama ya ƙaro miki, ya za ki karɓe ta?
Zan karɓe ta da hannu biyu. Tunda dole idan ka yi aure ba wai zaka ce lallai kai kaɗai zaka zauna ba, saboda za ta iya yiwuwa a kawo maka kishiya.
To me yasa wasu matan suke da tunanin cewa su idan sun shiga gida ba za su bar ƙofa wata ta shigo? Me yasa mata suke da irin wannan tunanin?
To gaskiya zan iya cewa wannan kowa da yanayin yadda tunaninsa yake. Amma ni dai gaskiya wannan ba tunanina ba ne ba. Ni dai na riga na san cewa in dai mijina zai ƙaro min kishiya, zan zauna lafiya da ita kuma zan ci gaba da abubuwan da nake yi shine.
Akwai abubuwa da yawa da kuke, alal misali kamar shi wannan labari na kishi da zamantakewa da al'amura da suka jibanci mata da ƙananan yara. Wane saƙonni kuke ganin cewa ku masu shirya fina-finai 'yan kallo suka fi buƙata ku yi musu, saɓanin wanda yawanci zaki ji ana ƙorafe-ƙorafe cewa ana yawan fina-finan soyayya da ake gabatarwa?
To, ƙara dai tambaya.
Waɗanne saƙonni kuke ganin cewa 'yan kallo suka fi buƙata ku 'yan fim ku rinka aika musu a fina-finai?
Al'ada.
Al'ada. Me yasa ku yanzu ba kwa shirye-shiryen fim ɗin al'ada? Gashi ke yanzu kin zama sabuwar producer ma. Kwanakin baya kin yi fim. Fim ɗin da kika yi na al'ada ne ko kuma ya ike?
Gaskiya ba na al'ada ba ne, zan ce na zamantakewan gida ne.
Zamantakewa gida. To ai zamantakewa ma za ta iya zama al'ada.
Eh to ai kamar al'ada ne shi ma.
Tunda Zamantakewa tsakanin wa da wa kenan?
Tsakanin mata da miji haka. Irin matan da mazajen su suke barin su ci gaba da karatu. To wasu suna haɗuwa da ƙawaye wanda su iya ziga su ko su faɗa musu cewa bai kamata su samu ciki ba. Kuma in ka bi irin wannan zigan sai ka zo kuma ka samu matsala. To dai labarin abin da ya shafa.
Ya sunan fim ɗin?
Sunan fim ɗin Burin Fatima.
Burin Fatima. Ke kika ɗau jibirin nauyin zuba kuɗi a yi fim ɗin ko kuma kin samu taimako daga wasu ɓangare? Kuɗinki ne ke kika zuba jarinki kika abin nan?
Ni ce.
Menene makasudin ki ma na shigowa cikin fina-finai? Ki nemi kuɗi ko ki suna ko kuma ki faɗakar ko ki wani abu daban? Menene babban burin ki ma na shigowa, tunda kin samu sha'awa, kin samu kuma kusan uba ko ɗan uwa da yake zuwa kika gaya mai sha'awar ki na shiga? Can ƙarƙashin zuciyarki menene burin ki? So kike ki fito ki suna kamar yanzu a ce Aisha Aliyu Tsamiya duk inda aka nuna ki, ko menene?
Gaskiya na shigo ne saboda in faɗakar.
To amma kuma gashi yanzu kina zuba kuɗi, kina can ki ninka ki samu kuɗi, ya kenan al'amarin yake?
Eh mana, haka ne, tunda ina yi zan iya zuba kuɗi in yi mana.
Bayan faɗakarwa kina neman kuɗi?
Ke ba kya so duniya ta san ki ko kuma wani abu na daban koya?
A'a, duk babu wannan.
Babu wannan. Ke faɗakarwa ce kawai ta kawo ki.
To dai alhamdulillah dai, ko ma menene.
A cikin abokan sana'a, wane ne kike ko kuke yawan jin daɗin aiki tare da shi idan an haɗa ku a mata da kuma maza?
Gaskiya ni duk wanda aka haɗa ni da shi aiki ina jin daɗin aiki da shi saboda bani da matsala da kowa.
Ba ki da matsala da kowa? Ba ki taɓa samun saɓani a masana'antar nan da wani ɗa namiji ko ɗa mace ba?
Gaskiya ni dai ban taɓa samun matsala da wani ba.
An ce ana gutsuru ma, wasu suna faɗa a ce an zauna a magana wani, a magana wani, ke ba a zama a dasa hira ki ba abin da ya dame ki?
A to wannan dole dai in kana da rai kuma kai ɗan adam ne, dole wani zai iya zama ya yi magana kamar nan. To amma ni dai gaskiya bana zama in yi magana wani.
Wane ne fitaccen daraktan ki?
Kowane darakta ma na wani.
To producer ko fa?
Kowa.
Kowa.
Producer na ne.
Gaba ɗaya. To akwai wanda za a iya cewa amini ko shakiki a industry, idan al'amari ya taso wanda ya shafi masana'anta ko neman shawara, za ka iya zuwa ka tuntuɓe shi ko ki tuntuɓe shi. Kina da wani ko wata ko wadda kuke irin wannan mu'amala haka?
A cikin industry ɗin?
Eh. Babu. Wai wane ne ko wace ce?
Wata ce ana ce mata Aisha.
Ita jaruma ce ko mai shirya fina-finai ne ko kuma ya take?
Eh to. Eh, tana fim.
Tana fim? Ko dai kawai yan fim ce? Eh?
A'a, ba kawai fim ba ce, tana dai fim.
Tana fim. Yawanci al'amarinki wanda kike neman shawarwari kuna tattauna da ke da ita na sanin sirri. Ya kike ganin ilimin ya mace, me tasirinsa a rayuwa?
Ilimin mace yana da tasiri sosai a gurin ya mace, saboda idan har misali kai karatu kuma ka kai wani mataki a iliminka, dole zai taimake ka sosai gurin abubuwa da dama.
Kamar me kenan?
To, idan kai karatu, za ka iya aikin ofis misali, za ka iya aikin ɓangaren lafiya, ɓangarori ma da yawa zan ci.
Ta wane ɓangarori ko hanyoyi kike mu'amala ko ta'ammali da fans ɗinki masu ƙaunarki?
Ban gane ba.
Akwai mutane da yawa da suke ƙaunarki, suna son fina-finanki. Wasu idan ba makwabtanki ba ne ba san inda za su same ki ba. Ta waɗanne hanyoyi kike mu'amala ko ki magana da ire-iren waɗannan mutanen na nesa da na kusa?
Gaskiya ina magana da su. Wasu za su samu namba na, muna magana da su ta WhatsApp ko kuma ta Instagram.
Ta Instagram.
A danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.